Amma a yau ku a gurinku duk wanda ba kwa so lalatacce ne, ko da yana da ɗan amfani. Kuma akwai abin da malamai suke cewa, wato gujewa faɗawa cikin zunubai guda biyu. Na farko, malamai suka fitar da matsaya, suka ce idan aka wayi gari ga wani babban, ga zunubi guda biyu, waɗannan zunuban guda biyu kuma kowanne, wato akwai babban zunubi, akwai ƙarami, kuma ya zama wani mutum wajibi sai ya aikata ɗaya a cikinsu. Sai malamai suka ce to abin da ya kamata mutum ya kalla, sai mutum ya duba ƙaramin ciki ya bar babban ya aikata ƙaramin. Kamar ga shirka, ga biɗa, sai ka aikata biɗa. In ya zama dole sai ka yi ɗaya cikin wannan zunuban, sai ka aikata biɗa ka bar shirka, domin biɗa ba ta cire mutum daga musulunci, shirka na cire shi. Sai aka zo ga APC, ga wata jam'iyya cikin jam'iyyun hamayya. Saboda haka ya zama wajibinka, a yadda APC ta ci mutuncin addinin musulunci, ta yi ƙarya da shi, domin tun da aka kafa Najeriya ba taɓa yin 'yanci da addini irin 'yan APC ba. In kana neman asalin ɗanci da addini namba ɗaya, limamin 'yanci da addini, nemo Bola Tinubu, mataimakinsa kuma na'ibinsa shine Kashim Shettima. Waɗannan su ne asalin 'yanci da addini, waɗanda sun ci da addini. Da suka ci da addini, suka zo suka shiga cikin addinin, suka wulaƙanta addinin, suka ba wa addinin matsala, suka yi wa kuma addinin zagon ƙasa. Sannan suka zo suka cuci talakawa, suka ha'ince su, suka sashi cikin tsadar rayuwa. A ta kowane fanni APC ta cuci mutane, ɓangaren addininsu da ɓangaren rayuwarsu da ɓangaren tattalin arzikinsu. Wanda a jam'iyyun hamayya babu wata jam'iyya da ta zo ta zalunci mutane har cikin addininsu kamar APC. In kuma akwai, ku fito ku gaya mana. A wannan lokacin ya zama ba ku da wani zaɓi, ƙarya kuke ku ce jam'iyya kowace iri ce ta hamayya wai duka ɗaya suke da APC. Ƙarya ne. Ni ne na ce muku ƙarya ne ƙarƙashin waɗannan dalilan, domin babu jam'iyyar da ta zo ta cuci mutane har a addininsu kamar APC. A yaya za ta zama ɗaya da sauran wa'incan jam'iyyu? Ai dole mun yadda waɗancan ɗin suna da kurakurai irin nasu, amma wallahi ba su kai jam'iyyar APC ba. Kuma idan dalilai kuke nema, za mu ƙara kawo muku waɗansu a cikin kuma bayan waɗannan. Saboda haka ba daidai ba ne. Mu ne muke da fa a cikin 'yan takara, a cikin waɗanda suke 'yan siyasa bujimai, mu muke da ɗan takarar da tun da ya mataimakin shugaban ƙasa ya shekara 8 da Obasanjo, har gobe 'yan kudancin Najeriya suke amfani da kuɗinsu da ƙwarewarsu a siyasa da lauyoyinsu da duk abin da suka mallaka a ƙasashen waje da Najeriya su taɗe shi, saboda ba sa so su ga ya kai gaci. Amma saboda tsabar rashin tunani da rashin hankalinmu, mun ƙi mu gane cewa wannan bawan Allah da 'yan kudu suke haɗuwa su haɗu da wasu munafukai 'yan arewa su taɗe shi, shin wannan anya ko ba mai amfani ba ne a gare mu? Shine Atiku Abubakar. Tun 99 da Atiku Abubakar ya shiga ya fara siyasa, ya zama mataimakin shugaban ƙasa, tun daga lokacin musamman ɓangaren Yarbawa ba su ƙara Atiku, ba su ƙara ƙyala Atiku Abubakar ya sha ruwa ba. Suka haɗa kai da irin su Obasanjo, irin su Bola Tinubu, irin duk wani wanda yake ya isa a cikin Yorubaland suke taɗe wannan bawan Allah. Abin mamaki kuma 'yan arewa su ma kuma a zo haɗa kai da su, wasu a biya su, wasu kuma kawai tsabagen hassada ne suke taɗe shi. Duk Najeriya mu ne muke da ɗan siyasa, mu ne muke da ɗan siyasa kamar Atiku Abubakar, amma mu ne ba ma ƙaunarsa. Mu ne muke fitowa mu ce mai mahandami, mutumin da mataimakin shugaban ƙasa yi. Daga mataimakin shugaban ƙasa bai fai gwamna ba. A gaya min damar da aka bawa Atiku Abubakar, wanda a lokacin da Atiku Abubakar ya riƙe mataimakin shugaban ƙasa, rawar da ya taka tun daga lokacin babu wani mataimakin shugaban ƙasa wanda da aka taɓa bashi kujerar mataimakin shugaban ƙasa arewa ya taɓa taka kwatar rawar da Atiku Abubakar ya taka a wancan lokacin. Kar ku manta fa, shine mutumin da ya yi amfani da duk wata dama da yake da ita ya hana Obasanjo tenuwa ta uku. Ko ka ƙi ko ka so, yana cikin mutanen da suka ja zuga ya hana Obasanjo sakat, don Obasanjo na son ya zarce tenuwa ta uku don ya ci gaba da cutar arewa. Atiku Abubakar yana cikin waɗanda suka hana shi. Atiku Abubakar a kwamitin tattalin arziki da ya riƙe a lokacin, ƙauyuka sai da suka zama duk wanda ya taɓa yin kamsila a wancan lokacin sai dai in ya karye, amma ko kamsila ka taɓa yi a wancan lokacin sai ka samu kuɗi. A lokacin 'yan Najeriya suka gane ana samun kuɗi, saboda a lokacin Atiku ya ƙoƙari ya baza kuɗi ko ina. Kuɗin 'yan Najeriya da ke zuwa hannun kuɗin local government a zamanin su ne, ƙarƙashin office ɗinsa ne kuɗin 'yan Najeriya ke zuwa hannun kowane local government, kowane chairman, kowane councilor, kuɗin sa yana hannunsa. 'Yan ƙauye suka san da kuɗi a Najeriya a lokacin da su Atiku Abubakar suka riƙe wancan matsayin. Amma a yau kai zaka zage, a yau ku ne za ku zo ku zage shi, a yau ku ne zai fito ku dinga taɗe shi. Wasu ma su dinga cewa ai dama malamai sun mai addu'a. Yo, annabawa ma akwai waɗanda sun yi addu'a ba a karɓa bare wani malami a ce wai yayi addu'a a ce wai dole ta karɓu. Wannan ba daidai ba ne ba. An zo gabar da babu wani wanda ya isa.
Ya zo ya ɗauki wani ɗan bajimin ɗan siyasa cikin 'yan siyasar da muke da su ya lakace masa hanci mu ɗaga masa ƙafa. Ƙarya kuke yi. Saboda haka mu waɗannan manyan 'yan siyasar namu muna son kayanmu, muna son kayanmu. In a gurin ku lalatattu ne a haka, a lokacin da 'yan kudu suke kankame Tinubu 'yan uwansa, a lokacin da Inyamurai ko da Obi yana da kurakurai suke kankame kayansa, a lokacin mu za ku zo ku dinga gaya mana cewa namu barayi ne. Waɗanda cikin waɗannan mutanen da kuke cewa barayi ne, ku gaya mun wanda kotu ta taɓa kamawa da laifi ƙarara a yayi sata. Ku gaya mun a cikin shi Peter Obi ɗin da yake tare da su Atiku da Atiku Abubakar da Rabiu Musa Kwankwaso da Abubakar Malami da Nasiru El Rufai, ku gaya mun wanda kotu ƙarara ta kama da laifin yayi sata. Amma a cikin jam'iyyar APC da kuke ƙoƙarin ku tallata mutane da dabara, a ganin ku za ku iya kowa wayo, a jam'iyyar APC akwai irin su Faruku Lawan, waɗanda sun ci kuɗi ƙarara, an kama su da laifi, amma an zo an yafe musu, Tinubu ya yafe mai. Akwai irin su Joshua Dariye, akwai irin su Jonah Jang, waɗanda suna kulle, gwamnatin APC zamanin Buhari ta fito da su bayan sun ci kuɗi, an yanke musu hukunci a gidan yari. To amma ku zo kuna magana kan waɗanda ba tabbas, ƙarya ce, kotu bata tabbatar da laifinsu ba. Wannan ba daidai ba ne. Mu muna son manyan 'yan siyasa mu. Ƙarya ne. Mu da muke da irin su Kwankwaso, mu da muke da irin su Atiku Abubakar, mu da muke da irin su Abubakar Malami, mu da muke da irin su Nasiru El-Rufai, kawai sai mu sake su, sai mu zo mu bubbula mu Bukarti mu Sharfaddini Bature. Sharfaddini Baturen da kowaya mutane suna zargin kowaya suka kira shi bayan ya ɗauka musu. Yo kai Sharfaddini, ai shi wannan Sharfaddini da yake magana, wallahi in shi ya kai matakin irin su Kwankwaso, in shi ya kai matakin irin su Abubakar Malami, irin su Atiku Abubakar, yoshi masu ganin sama ina jin in kana son ka gan shi ma sai ka je ka wanke ruwanka da sai ka yi wanka da ruwan Zamzam sannan ka zo ka gan shi. Mutumin da ake kiran ka a waya kai rejecting call din mutane bayan baka da ko office din councilor, ba kowa ba ne kai, wanda talaka yan uwanka za su kira ka wata ila dan neman wata shawara ko dan su baka wata shawara kai din, ko dan wani abu wanda za ku yi shawara tare da su, kai rejecting call din su. Mutane suna zargin baka ɗaukan kiran su, kuma gaskiya ne, ba ƙarya suka yi ba. Kai da Bulama Bukartin, me kuka tsina na mutanen da har za ku fito ku ce wai waɗancan wai tsofaffin ku? To shikenan, ku kawo waliyai, ku kawo waliyai da za a bi su a ajiye waɗannan. Ba wanda ya isa, ƙarya ne, lokaci ya riga ya wuce. Muna nan muna tare da manyan-manyan 'yan siyasar mu, muna tare da su irin su Atiku Abubakar, muna tare da su 100%, muna tare da su Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso 100%, muna tare da su Malam Nasiru, muna tare da su Abubakar Malami. Kuma mu da duk wanda zai zo ya zagi waɗannan shege kafa samu da shi. Ba yadda za a yi 'yan kudu su kankame nasu, mu mu zo muna cin mutuncin namu. Yaushe za mu waye? Yaushe za mu fito daga cikin bala'in da waɗannan fa, ko da a cikin su akwai lalatattu, ko da sun yi kurakurai, su ne fa za a taka gadon bayan su akan inda ake so. Ko ku yanzu kuka fito takara, wallahi waɗannan in ba su mara muku baya ba, ku dai ba inda za ku je, domin ba ku da kuɗin takarar, ba ku da hanyar da waɗannan suke da shi, ba ku da kulumboto, ba ku da ƙwarewar siyasa irin ta waɗannan. Sai ku zo ku mai da mu gidadawa. Oh, yanzu duka mu ajiye su Atiku Abubakar, mu ajiye su Rabiu Musa Kwankwaso sanata, mu ajiye su Malam Nasiru, mu ajiye su Abubakar Malami, kurin sai mu rungumi Bulama Bukarti da wannan da Sharfaddini Bature. Ai ko da mun cika da kikai, mun cika ƙarshen in ana neman mahaukata kurin a nemo mu, a naɗa, a sa mana, a kai mu turu, a sa mana sarƙa hannu da ƙafa. Wala da mun cika mahaukata. Saboda haka lallai ina kira ƙarshe ga 'yan arewa, kar wani rudu ya ruɗe ku. Yanzu an wuce nan gabar, ba wani wanda ya isa, ba kuma wanda ya saura a cikin waɗanda za su fito a ba su kuɗi da sunan 'yan arewa, da sunan su zo su criticizing waɗannan mutanen, su zo su nuna waɗannan mutanen mutanen banza ne, bayan kuɗin ba kai Bulama Bukarti, in ka isa ka dawo garinku ka tsaya ko da takarar ɗan majalisa ne mana, muga irin gudunmuwar da zaka bayar. In kuma baka da ra'ayi, ka dawo, ka baro London, ka baro London, ka zo ka tsayar da wanda yake mutumin kirki ne. Amma ya za a yi ba ku kawo mana wasu ba, kuma sannan ku raba mu da waɗanda muke da su a hannu? Ba a yin haka, ko Allah subhanahu wataala baya haka, kuma ba za mu bi ku akan haka ba. Kuma duk wanda ya bi ku akan haka ya tabbata da kiki, ya tabbata ki dahumi. Kuma wannan shine nasihar da muke muku, ku ji tsoron Allah. Bai kamata ba a halin da yan arewa suke ciki, waɗanda suke su ne manyan su, waɗanda suke za su lallaba da su, ku wargaza su. Na rantse da Allah, ko Inyamurai ko Yarabawa, babu wanda in yana da kamar Atiku Abubakar zai yi wasa da shi. Amma mu ne muke da Atiku Abubakar. Atiku Abubakar babu ɗan siyasan da baya tsoron sa. Shine ɗan siyasan da baya tare da gwamnati, amma duk shekara 4 sai ya girgiza gwamnati. Shi kadai yake zan zuga ya ba gwamnati tsoro, shi kadai. Ba za ku san waye Atiku Abubakar ba sai ran da aka ce ya mutu baya nan. A ranar 'yan arewa za su san cewa lallai sun riga sun yi mistake tun farko, tun da da suka yi wasa da Atiku Abubakar za su san sun yi mistake. Wannan gaskiya ce, mun gaya muku. Saboda haka in kunnen ku ya ji, gangar jikin ku ta tsira. Mu muna nan tare da manyan 'yan siyasar mu, kuma Ba sai inda ƙarfin bai ƙare. A haka da kuke ganin su Kwankwason a lalace, a haka America fa ta ce su Kwankwason tana musu kallon wai a haka su suna ma taimaka addinin Musulunci. A haka ake musu ƙazafi, ake musu sharri. Ku kun raina su, ku kuna ganin su ba komai bane ba. A ƙasashen duniya ma ana ganin su matsala ne a siyasar Najeriya, matuƙar ba za su goyi bayan kafirai da kafirci ba. Akan me? Wani irin tunani kuke da shi? Da wannan muke roƙon Allah Subhanahu wataala, Allah ya bamu ikon ganin daidai, ba mu ikon bi, ya kuma nuna mana kuskure, ba mu ikon kauce masa.